بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma muna kan aya ta 99 ne, muna a cikin Suratul Anfal, kuma yau ana yau 8 ne ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Mai tambaya da farko yana cewa, assalamu alaikum, ina yi ma malam fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya karɓi ibada, amin, Allah ya karɓa mana. Ya ce, malam, na kasance duk lokacin da na kyautata ma ‘yan uwana ko na ziyarce su, sai na kira mahaifiyata na sanar da ita domin ta ji daɗi kuma ta yi mani addu'a. To malam, meye alaƙar wannan aikin nawa da riya? Allah ya sa mu dace. To ai kai za mu mayar mu tambayar har yanzu. Uwa mu za ka tambaya ba, me kake ji a ranka lokacin da kake abu? Wannan Allah kada ya san me kake. In ka yi saboda ayaba ne, to ya tsaya a hakan. Kuma ka yi don Allah ne, ya tafi a hakan. Da haka mu ba mu ne za mu iya baka amsa ba. Kai za ka iya makanka amsa. Kana faɗa mata ne don ta yaba ko ka yi don Allah? Kana yi don riya ne? Don kawai a yaba a ce kana yi? Wannan manufarka ce. Kullun ya amalu ala shakilati. Kowa ya aiki akan niyyarsa. Niyyarka ita ne za ta ba da hukunci akan aikin. Yawwa, idan ka yi niyyar dama a yaba ka ji daɗi don haka kake yi, to shikenan, ba ka da wani lada kuma ya ƙare a haka. Idan kuma kana yi ne saboda Allah ya ce ka yi, ko an yaba ko ba a yaba ba za ka ci gaba da yi, to wannan kuma ko a yaban ko kar a yaban za a baka lada saboda ka yi don Allah. Don haka tambayar taka ce ba tamu ba ce. Wannan ya ce, malam, Allah wato ya ji kan iyaye ya kuma albarkaci zuriyarka, amin, muna godiya. Ya ce, tambaya ta malam, mene hukuncin yin alkunuti wato a cikin wuturi? Hukuncin yin alkunuti a cikin wuturi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk masabobin nan sun tafi akan cewa ana yin alkunuti a cikin wuturi. Waɗanda suka saba akan wannan su ne kaɗai masabar Malikiya, su sun ce a sallar asuba ne. Malaman hadisi kuma sun ce babu asalin ka tabbatar da yin kunuti kullum a cikin sallar asuba, amma a cikin wuturi an yi, har ma jikokinsa manzo Allah ya tara ya ce musu idan sun yi wuturi ga abin da za su faɗa: Allahumma hadina fi man hadait wa tawallana fi man tawallait, har zuwa ƙarshe. Abin da ake ƙarowa ne wanda ake ƙaro shi akai malamai suke da saɓani, ya halatta a ƙara ko sai an tsaya kawai akan wannan wanda annabin ya faɗa, don duka bai wuce layi 5 ko 6 ba wanda annabin ya koya musu alƙunutin a cikin wuturi. Saboda haka sunna ce. Wataƙila ko limaminsu ya fara yin alƙunuti kuma shi bai san ana yi ba. Ba wai wuturin da ake a asham ne kadai ba, duk wuturi idan za ka yi ko a gidanka za ka yi, ya kamata ka karanta wannan. Ba sani ba ko an gane magana.
Saboda haka annabi ya sanar. An gane? Shi yasa anan mun karanta hadisi a cikin Riyadu Salihina wadda manzo Allah yake bayyana cewa za a yi wannan, malamai kuma sun tafi akan haka. Na shi Allahumma hadina fi man hadait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yazillu man wadait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'ala. Iyakacin wanda annabi ya sanar kenan. Iya nan yake kawai, sai ya ruku'unsa, sai ya tafi sujjadarsa. To amma ƙare-ƙaren da ake ta yi kuma wanda malamai suke sakawa, irin su Bin Baz, irin su Usaimin, irin su waye, duk sun yi fatawa cewa la ba bihi, ba laifi ka ƙara wani abu na addu'o'i, saboda watakila bukatun suna da yawa. Amma idan ka kula wanda annabin ya faɗa, ya haɗa komai. Wannan ya haɗa komai, ba abin da ya bari. Saboda haka yin sa sunna ce. Tambayarsa ta biyu yana cewa duba da yanayin da ake ciki, zan iya cire zakatul fitri daga yanzu in bayar? Ah, to wancan yanayin da zai zo kuma in ya zo, ya za ka yi in ka cire yanzu ka bayar? Sannan ka yi ta ne a lokacin da annabi bai shar'anta ta ba, domin ya shar'anta ta a ƙarshen Ramadan. Ya ce sunna ce mai ƙarfi. A wani hadisi ma yana nuna cewa farilla ce, ni ne na farlanta ta, in ji manzo Allah. Amma ƙarshe yake kuma, ko kafin kwana 2 da idi ko kuma kafin a tafi idi. Wannan shine abin da shari'a ta tabbatar, amma bata dawo maka baya da zakatul fitri ba dan ganin yanayin yadda ake ciki. Me yasa sai zakatul fitri zaka ba su, ba zaka ba su wani abu ba? Ko ba haka bane? Tunda har kana da abun bayarwa, ka bayar yanzu mana, ba zakatul fitri ba, ka ciyar da shi sadaka. Yana son ya yi amfani da talakawa da yanayin da suke ciki kuma ya sauke ma kansa wancan nauyin. To ba za a yarda da kai ba anan. Shine gaskiyar magana. Dan haka ka ba su a yanzu. In ranar da zakatul fitri suka zo ba ka da shi, shikenan sai ka shiga cikin masu uzurin wanda Allah ya sauke ba da shi. Ko ba haka aka yi magana ba? To ka yi haƙuri ka ba su kawai, amma ba zakatul fitri ba. Saboda zakatul fitri tana zuwa ne don ta wanke maka lagawun da kai a cikin Ramadan da kuma faranta ma waɗanda suke a ranar Idi, kada su je wata wahala, kada kowa ya damu da siya nemo ma kansa abinci. Aka ce a ba su don su ma wannan walwalar su same ta. To kaga in kai wannan kuma baka gama, baka yi abin da ake nema din ba kenan. Wannan shine abin da ake bukata. Sannan tambayarsa ta uku yace, malam, ina so ka min bayani akan kalmar halim da azimul halim. Ta wani malami ne yace shi ba a rubuta masa hadisi a ce sharhi a kansa. Kawai in zaka ɗauki littafin ka je makaranta ka ɗauka ka tafi. Yace shi ba zai koyar da karatun hadisi akan teburin da ya zo na ta'alimi ba. Kawai in ka rubuta hadisi kace kana son fassarar wannan ko aya, ce ba zai ba, kawai je ka makaranta. Amma tun da wannan karo na farko kai, bari mu maka, in ka sake na biyu za mu ce ka tafi makarantar. An gane? Shi dai alhalim ai ya zo a cikin Alkur'ani, kuma sannan suna ne daga cikin sunayen Allah. Abin da yake nufi shine mai haƙuri, allazi la yu'ajjilu al'azab ala ibadi, wanda yake da haƙuri baya gaggauto da kawo azaba akan bayansa dan sun saba masa. Kuma ai yanzu ana ganin halimu din ya faru, tunda yanzu sabo ake, ana sabon, amma kuma bai sauko da azaba ba. Azabar ma ai sabon ma har ya kai wanda in an yi shi an kifar da wasu ƙasashen ma ko garuruwa saboda wannan laifin. Amma kaga da yake alhalimu ne, yana nan yana abin nan. Sannan kuma azimul halim, gaskiya ka shafe wani abu ne, baka kawo abin da ya kamata ba. Kuma bai kamata ka yanke hadisin annabi ka yanko wani abu kawai ka zo ka faɗa ba, saboda wancan alhalimu na farko da ka faɗa to yana cikin asma'ullah, Yana cikin sunayen Allah. Saboda haka shi dan ka rubuta shi shi kadai, to dama zaman kansa yake. Amma kai bai kamata ka yanke hadisin Annabi ka ɗauki abin da kake so ka bar sauran ba. Saboda hadisin ya zo da la ilaha illallahul azimul halim ne. Haka hadisin ya zo. Kuma wanda ya addu'a da wannan, manzo Allah ya ai malamai sun ce zai iya samun wasu abubuwa. Abu na ɗaya dai, wato zai samu amsa addu'a saboda ya yi amfani da wannan. Saboda a cikin sunan suka ce akwai jinjina ga Ubangiji, akwai tabbatar da tauhidi, akwai kuma nuna firgitar bawa da ya koma wajen Allah, akwai kuma kusanta da samun amsa don ya cika wasu sharuɗa da za a masa amsa. Sa'annan kuma yana nuna ya shiga wani ibtila'i ne ya faɗi wannan kalma. Sannan yana nuna ya tabbatar da buwayar Ubangiji saboda ya ce la ilaha illallahul azim. An gane? Sannan kuma yana taƙarir da imaninsa da Allah da ya ce la ilaha illallah, ya tabbatar da imaninsa. Sannan yana nuna yana da kwaɗayi a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ya nuna an shar'anta a yi addu'a da wannan lafazin da ka kawo, la ilaha illallahul azimul halim. Amma idan ka ɗauki azimul halim, to ni kira ma ka kawo, baka ɗauko alif da lamun ba. Saboda haka ku kula da wasu abubuwa da ake ganganta su. Sannan kuma abu na 10 da wannan addu'ar take iya samarwa shine fita daga cikin takaici da kaskanci. Duk wanda yake addu'a da wannan, in za ka zauna kai ta la ilaha illallahul azimul halim, waɗannan abubuwa guda 10 da na ƙirga duk kana tafiya da su. Wannan shi ne. Saboda haka wani lokaci ku daina katse hadisin Annabi. Ko wasali fa bai kamata ka canza ba a hadisin Annabi, balle ka gutsiri abin da ya maka daɗi kawai ka tura. Sannan Allah ba ni kira ba ne, mu'arraf ne. Don me za ka ba shi ni kira? Ba daidai ba ne. Na fata dai an fahimta. Na haka a gyara irin wannan. In ka samu abu to ka ɗauko shi. Shi ne amfanin ka ɗau littafin ka je makarantar. Ko ba haka ba? Shi yasa wancan malamin ya ce shi duk wanda ya rubuta masa hadisi, ko ya san ma'anarsa ko ya san komai na hadisin, ba zai amsa ba. Domin yana buƙatar ka tafi makaranta ne kawai. Haka ne? To shi kenan. Karanta mana ayar da za mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tattaqullaha, idan kun tsare dokokin Allah, yaj'al lakum furqanan, wato Allah zai sanya muku furqan. Mun yi bayani a kansa ko? Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma zai kankare muku wato kurakuranku. Sannan ya ce wa yaghfir lakum, zai gafarta a gare ku. Wallahu zul fadlil azim. Allah ma abocin falala ne mai girma. Menene falala? Wannan ita ce abin da za a tattauna kenan a wannan ayar. Lafazin fadla yana da ma'anoni iri daban-daban a cikin Alkur'ani. A nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya siffanta kansa da shi sahib ne na falala, domin zu tana ɗaukar ma'anan sahibu. Da inda ka ji Allah ya magana da cewa wallahu zu, in ya ce zuntiqam to sahibul intiqam ne. In ya ce zul fadli to yana nufin sahibul fadl ne wal karam, ma'abocin falala ne. Don kalmar zu tana ɗaukar sahib a irin wannan ma'anan idan an zo fassara ta. Shi yasa falala ta zo a cikin Alkur'ani da ma'anoni iri daban-daban. A wani wurin zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa qul innal fadla biyadillah Yu'tihi man yasha. Wannan falalar da waccar duk ma'anansu ɗaya ne? Ba ma'anansu ne ɗaya ba. Domin kamar yadda na faɗa muku kwanan baya cewa in kaga kalmomi a Alƙur'ani suna maimaituwa, to ba maimaita su ake ba, kowace ana kawo ta ne a sigar zancenta da ta zo. Don haka Allah ya wadatu da sai ya maimaita magana. An gane? Saboda ai a ƙa'idar wallafa ma, in da ka wallafa littafi an samu kana ta maimaita kalmomi, to ina ga komai ya tsaya maka kenan. Ko? Kamar basira da abin da kake da shi ya ƙare, yanzu maimaici kawai kake ta yi. So Allah ba maimaici yake ba. In ka ji ana wailun yawma izin lil mukazzibina sau kaza a cikin sura, wahayi ne kowanne mai zaman kansa kuma da dalilin da yasa aka kawo shi. Ba wai kawai yanzu ha za ka yi ta cewa to ya Allah ya maimaita kaza, ba maimaitawa ba ne. Kowanne ya zo akan siyaƙin sa yadda yake da kuma irin ma'anarsa da munasabar da ta dace da shi. Haka kuma idan ka kalli irin su fa bi ayi ala'i rabbikuma tukazziban, su ma za ka ga kamar maimaituwa suke yi. A dukkan suna zuwa ne akan siyaƙin yadda suka zo da munasabar da ta kawo su, kuma ba ma wai sun zo ne a lokaci guda a maimaici irin wannan maimaicin ba. Saƙo ne na musamman wadda in an faɗi abu, munasabar wannan abun sai ya sa a ɗora maka wannan. Saboda haka innal fadla a nan malamai suka ce ma'anahu wato al'in'amu bisubut, shine Allah ya ni'imtar da mutum kuma ya dawwamar da wannan ni'imar. Wannan ita ce falalar a wannan inna fadlallah, wato kul innal fadla biyadillah, wato azurtawa da tabbatar da arziki a hannun Allah suke. An gane? Kamar ka ce ni'imta ɗan adam da bashi kuɗi da azurta shi kuma su tabbata dindindin har iya mutuwarsa a hannun Allah yake, baya hannun kowa. Wannan shine ma'anar falala a nan. Amma kuma da ya ce wa kana fadlullahi alayka azima, ya faɗi haka aiko, ya ce falalar Allah akan ka mai yawa ce. Ma'anarsa shi kuma falalar a nan shine ma khassaka Allahu bihi minar rizqi, wato abin da Allah ya keɓance ya baka na daga arziki. Kaga shi kuma daban ne shi ma ko? Zai iya yiwa ya keɓance ka ya baka wani arziki, amma ba dole kuma sai ya tabbatar da shi dindindin ba, amma dai ka samu wannan. Wasu ka suna ganin a ma khassa Allahu bika minan nubuwa, abin da aka keɓe ka da shi na annabta. Wa kana fadlullahi alaika, kamar kenan annabtar da Allah ya baka ta kasance akan ka mai girma, kuma a wajen Allah ne wannan abun yake. Amma a wani gurin yana nufin falala ba wannan ba. A wani gurin yana cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi. An gane? Kada waɗanda suke rowa da abin da Allah ya ba su na daga falala. Me lafazin falala a nan? Yace kada su yi tsammanin huwa khairul lahum, alheri ne a gare su. Ma'anarsa alminna wan ni'ma, wato wata baiwa, kamar a maka buɗi da muƙami, minna ce. An gane? Haka kawai kana nan ana ta abun nan da kai, sai aka ji ka haura ka tafi martabar sarki. Yanzu ka wayi gari kai ake kewayewa ana ka ji ko da baka ji ba. Ko ka amsa ko da baka amsa ba, kuma shiru kana zaune amma an ce wai ka amsa dan ƙarya, ai baka amsa ba. Ko so irin waɗannan mukamai ana kallon su minna, kuma a ƙarƙashin su zaka samu akwai wasu abubuwa da suke shigo ma ɗan adam wadda ba wahala yake bai same su. An gane? Na kuɗi ko na wani abu na ɗaukaka. To anan shi ma ana cewa waɗanda suka yi rowa da irin waɗannan mukamai da muka ba su, kada su yi tsammanin alheri ne. Ina fata an fahimta. Kaga falalar kenan anan ba tana nufin yadda in an faɗi falala kawai mutum sai ya ɗauka wani dunkulen kuɗi ne. A wani guri Ubangiji yana cewa wa bashiril mu'minina bi anna lahum fadlan kabira. Menene fadlan kabira a wajen su anan? An gane?
Abinda ake nufi a nan kuma bi anna lahum fadlan, ay ma yunfiqu fi sabilillah, abinda mu'minai suka ciyar dan Allah shine falalar. Kaga a nan kan ma abinda kake da shi ne ya fita ka ciyar da shi ka ba mu wani, amma Allah ya kira shi da falala saboda ladan da zai jawo. An gane? Akwai wata aya cikin Suratul Baqara da ya ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah yana muku alƙawarin gafara daga wajensa da falala. An gane? To me falalar anan? Yana nufin bitajawuzi wal afu, yafiyar da Ubangiji yake muku ita ce falalar. Kaga yadda ma'anonin falala suke ta zuwa cikin Alkur'ani, ba akan abu ɗaya suke tafassaruwa ba. Wato yana nufin at-tajawuz shine kawar da kai akan abin da wani ya maka, shi ma falala ce. Wal afu, ko kuma ka ɗauka cewa laifin da kai Allah ya kawar da kai a kansa ya kuma yafe maka, wannan shi ma falala ce a wajen Ubangiji. A wata ayar Ubangiji yana cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya. Ya faɗi wannan a cikin Suratul Nur, kuma ba aya ɗaya ba, amma dukkan su malamai suna kallon ma'anansu daban-daban ne, kuma dukkan su da ya yi amfani ne da walaula fadlullah, ba dan falalar Allah ba da ya akan ku. Wannan yana nufin na farko na aya 14 yana nufin fadlullahi akan ku qabulullahi taubatakum wal inabati ilai, karɓan tubanku da Allah yayi. Saboda in ba ku manta ba, ta zo akan rigimar ƙaryar da aka kaga ne akan matar Annabi ko Aisha, wadda aka yi mata ƙarya. To waɗanda suka tuba sai Allah ya ce walaula fadlullahi walaula qabulut tauba, ba dan karɓan tuba ba da ba ɗaya daga cikin ku wanda zai tsarkaka, sai mun ƙona shi. Kaga falalar yadda ta dawo anan, karɓan tuba ne da kuma komawar su zuwa ga Allah. Amma a aya ta 20 kuma da yazo yayi amfani da wannan da yace walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha ra'ufur rahim, ba dan falalar Allah da yayi akan ku ba, sai ba shi ma'anar cewa az-zufur wal ganima, ba dan cin nasara da muka ba ku ba da samun ganima. An gane? Da ba za ku fita jihadin ba kenan. Amma ganin falala da cin nasara da muke ta baku yasa kuma kowa yake da ƙarfin haka. A wata ayar Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadl. Me kenan? Me falalar anan? Saboda ka gane cewa Alqur'ani da munasaba da dangantaka yake magana, ba kowace kalma ce kake iya ɗaukan ta ka bata ma'ana kawai dan ka santa a wani guba. Dole sai ka bi shi a hankali. Nan kuma yana cewa fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadl, ai kun juya ne da wata ni'ima daga gun Allah. Lokacin da aka yi yaƙi an samu ganima, ni'ima ce daga wajen Allah. Amma wa fadl yana nufin ziyadatu sawab wal karama, ƙarin lada da muka baku banda ganimar, ita ce falalar. Lada da muka dankara muku, har muka ce waɗanda duk suka mutu an azurta su kuma ba su mutu ba, saboda an ce sun mutu a wajen jihadi, ko an ce suna nan da ransu, yurzaquna ko wannan kenan. Amma a cikin Suratul Hadid yayi magana da kamar wacce muka yi, da yace qul innal fadla biyadillah. To anan ma ya sake maimaita cewa cikin Suratul Hadid yace wa annal fadla biyadihi yu'tihi man yasha. Nan kuma me yake nufi da wa annal fadla biyadihi? Yana nufin alkhair, duk alheri da ka sani a hannun Allah yake, ba hannun kowa. Da haka in zaka nema, ka nema a gurin Allah. Kamar a ce maka innal khaira biyadillah, dukkan alheri a hannun Allah tabaraka wa ta'ala yake. A wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala cewa wa in yuridika bi khairin fala radda li fadli. Me kenan? Fala radda li fadlihi, ba wanda ya isa ya juyar da falalarsa. A ma'ana shine idan Allah ya nufin ka da alherin shiga aljanna, ba wanda zai hana ka wannan rahamar. Wannan ita ce falalar Ubangiji. Wani gurin cewa yake wallahu yaqtasu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadli azim. Yaqtasu bi rahmatihi man yasha, ma'anahu zul fadli ana yana nufin zul huda. Allah shine ma'abocin shiryarwa, ba wanda yake shiryarwa sai wa yahdi man yasha, yana ba da ita ga wanda yake so ne.
Cikin Suratul Nur a aya ta 21, don yayi amfani da walaula fadlullahi har sau uku a gurin. Ko? Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Ma'anansa walaula fadlullahi, an gane? Ba dan Allah ya gyara zukatanku ba, salaha. Fadlullahi a nan yana nufin wato sulhullah ko salahallahu da Allah ya kyautata muku, an gane? Ya wa tahhara, ya tsarkake ku minaz zunubi, daga zunubai. In ba dan wannan tsarkin ba, da babu ɗaya daga cikin ku wanda zai tsarkaka ya zamanto yana da tauhidi. An dai fahimta ko? So haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya jejjera abubuwa din a cikin Alƙur'ani, nuna falalarsa ba ma'ana ɗaya take ɗauka ba, tana ɗaukan ma'anoni iri da iri daban-daban. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu zul fadlil azim. Bayan ya muku gafara ya ce wa yaghfir lakum min dhunubikum, sai ya ce shi ma'abocin falala ne. Wani yana cewa ko a wani gurin yana cewa mai ma'abocin falala ne akan bayinsa. To idan ka ɗauki wannan kuma, menene falalar Allah akan bayinsa? Domin waɗancan munasabar gurare ne yasa aka ambace su da ga abin da ake nufi. Amma idan ka kula, duk abin da aka ambata na falalar da ma'anoninsu ya keɓantu da bayin Allah ne. To amma akwai kuma ɗungurungum bayin Allah ya dunkule su ya musu wata falala, wadda idan yanzu misali an ce waccar falalar ta ƙissar da aka yi ma Aisha kiran ƙarya, aka yi baka ciki, baka cikin wannan ko? Yawa, kuma in maganar an je yaƙi ne, nan ma baka ciki. Amma akwai falalar da Allah ya yi wa mutane ɗungurungun ɗinsu gaba ɗaya. Shi ne a nan malamai suke ƙirgowa wasu falalolin da Allah ya yi wa mutane. Suka ce khalaqal insana wa ja'alahu mukarraman ala ghairi makhluqat. Allah ya halicci ɗan adam kuma sai ya sanya shi yana da fifiko akan sauran halittu. Suka ce wannan falala ce, don ba abin da ka ba ma Allah ya fifita ka, ba abin da kai masa. Ko akwai abin da kai? Ba wani abin da kai. Amma yau idan ka duba duk wato halittu, ɗan adam ya fifita a kansu. Duk kamar dabbobi da sauran halittu kamar hidima suke ma ɗan adam. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard. Na hore muku abin da ke cikin sammai da ƙasai, jami'an minhu. Allah ya ce gaba ɗaya daga wajensa ne wannan abun. Don haka ka ci tsirrai waɗanda ba za su cutar da kai ba, mun hore ma, falala ce. Ka yanka dabba tana jin zafi, ka gasa ka kuma ci, falala ce. Ya hore maka iska, falala ce. Ya baka ruwan sama, falala ce. Ya cire maka wasu tsirrai daban-daban, falala ce. Akwai nau'in wasu irin nau'o'in abubuwa a cikin ruwa, kifi kansa yanzu idan baka san iya adadinsu ba, amma kuma kowanne ci kake yi, da kaji da zabi da sauran wasu abubuwa. Khalaqal insan, ya halicci mutum. Halitta kan falala ce, domin babanka ba abin da ya ba mu Allah dan a halitta ka, kuma haka ma mahaifiyarka ba abin da ta ba mu Allah. Amma yanzu ko wannan da shan da likitoci suke, ka zo ka ce su maka shi kyauta, za su ma? Misali, ba ana cewa ana fitar da 'ya'yan kwalba ba? 'Ya'yan kwalba ne ko 'ya'yan wane ne? Akwai wani kuma da ake zuwa a zuba a mahaifa ko? Wanda musulunci duk yana da magana akan wannan. Shi likita ba ruwansa da ko musulunci ya magana ko kar ya magana, shi dai kwarewarsa yake so ya fito da ita. Haka ne? Yawa, to yanzu za su maka wannan aikin a kyauta? Sannan kuma yanzu dan sun ɗauki maniyin sun saka a mahaifa, suke da ikon su kada shi? To kenan su ma suna sai da wani iko na Allah a ɓangare guda. Ko? Ko dai mu wuce ne kawai, saboda nan gurin likitoci ne, kar a yi magana.
To ai idan muka zo ba lafiya su ma magana suke, kuma in an zo fagen mu ma sai mu yi magana. Ko kuma dai me ba haka ba ne? To shikenan. Malamai suna da wannan maganganun duka akai. Akwai wani littafi wai Fiqhul A'zar, ya kawo irin waɗannan matsaloli da yawa ya zuba su. Yace tunda wani ɓangaren ba na ikon ka ba ne. Yanzu kafinta idan ya tebur, ai kamar da ƙarfinsa ne da iliminsa ya ko ya sayar. Amma idan ka zuba wannan mani, mani ma ba naka ba ne, ɗaukowa aka ko aka zo aka haɗa. Waɗannan matsala ce, wata mushkila ce wata malamai suke da tattaunawa akan ta da yawa. An gane? Amma dai almuhimmu abin da muke so, falalar da muke son a gane shine Allah ya yi ɗan adam. Allah ne ya ɗauki lokacinsa ya halitta ka. Ya ɗauki lokacinsa ya halitta maka duk abubuwan da kake buƙata. An ce cikin kwana 4 ya yi sammai ya yi ƙasai ko? Wa baraka fiha, ita ƙasar ne mata albarka. Wa qaddara fiha aqwataha, na ƙaddara mata duk abin da za a ci. Aqwat shine jam'in abin da mutane suke ci su rayu. Duk a cikin ƙasa na saka shi, kuma cikin kwana 4. Nau'in lemo da ayaba, nau'in gwaiba da wane ne, nau'in shinkafa da wace ce, nau'in masara da wace ce, nau'in gero da wane ne, nau'in wane ne, nau'in kifi da nau'o'insu, nau'in shanu da ɓangarorinsu, nau'in awaki da ɓangarorinsu, kaji da ɓangarorinsu, zabi da ɓangarorinsu, da duk waɗannan cikin kwana 4 na yi su na zuba su a ciki, kuma na ce ɗan adam zai zo ya ci. Wannan ba falala ba ce? Zul fadli, lama abocin falala. Ya maka falala baka biya ba. Saboda haka Allah ya ce shi ma'abocin falala. Wannan falalar kuma ta game kowa, da kafiri da musulmi, kowa zai ci ya bari, kowa. To wannan ita ce malamai suka ce Allah ya yi falalarsa akan bayi, ɗaya kenan daga ciki. Na biyu sai suka ce khalaqal laila wan nahara, Allah ya yi wa mutum dare ya masa rana, falala ce. Ka duba ka gani yadda rana ake fita ana neman abinci ko? Yawanci ba a cika samun bacci da rana ba, in ba kailula ba, na ma waɗanda suka saba suna yi. Na yi muku daren, shi daren kansa falala ce, sutura ce, don kana buƙatarsa a rayuwa. Shi yasa a wata ayar ya ce, inda zan sanya muku dare ya zamanto sarmadan. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bidiya. Wani Allah kuke da shi, wani abin bauta da zai iya zuwa muku da hasken rana, inna mai da duk duniya ta zama duhu baki kiran? Babu. Yace haka kuma da zan sa muku rana tutur ba dare. Sai ya ce man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin taskununa fihi. Waye zai zo muku da daren da za ku samu nutsuwa? Wannan ya nuna dare ana samun nutsuwa. Idan na riƙe dare na baku rana faufau haka take ko da yaushe, wa zai zo muku da daren da za ku samu nutsuwa? Malamai suka ce wannan falala ce don ba wanda ya biya, Allah ya yi. Ko akwai masu bincike a duniya, ko kun samo labarin an fara yin wani daren ba na Allah ba? Saboda za su kawar da na Ubangiji su yi nasu daren. Masu bincike da kimiyya da wai an fara samu? Amma dai an ce kuma wai suna ƙoƙarin ƙera kaskon rana ko? A China ko? Yanzu za su yi kaskon rana, ba mu sani ba ko idan sun gama za su kawar da ta Ubangiji kuma su kafa tasu a duniya, wanda ita ba za ta karɓi kiyama ba watakila. Zai yi ne wannan? Wannan dai ta Allah ɗin da ita za a yi, kuma da ita ne za ta kai ka ranar tashin alkiyama, ko ya za ka yi? Kuma yanzu idan sun yi ta ba mu sani ba ko za ta iya haska duniya, kuma za ta iya ba da zafi, kuma za ta iya daidai ta ba da. Idan yanzu ba mamaki yanzu haka watakila an sha ruwa a Saudiya, ko yanzu mai yiwuwa ana sallar magariba. To kaga ya kamata idan sun yi ta, ita ma ta rinka ba da wannan lokutan a duniya. Wata rana can a same ta, can kuma ta ba da dare ko? Tunda ai kwakwafin Ubangiji ake son ai ko?
In zai yiwu, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, abadan ba zai yiwu ba. Allah ya wuce wannan, ya fi ƙarfin haka. Ya dai baka wasu 'yan damammaki, ka yi ta tajawuli a cikin damammakin. Idan Allah ya sa yana son ka da rahama, damar da ya baka sai ya zamanto yana jan ka zuwa ga imani. In kuma bai nufe ka da rahama ba, shikenan ka ɗauki tajawulinka wani abu ne ka kauce matsarin Ubangiji ka halaka. Allah sauke. Wani yana daga cikin falala ta Ubangiji ya yi wa mutane dare, ya yi musu wuni. Kuma yana daga rahamarsa, don ya faɗa ya ce wa min rahmatihi ja'ala lakumul laila wan nahara. Yana daga cikin rahamata, wato falalata, na yi muku dare kuma na yi muku wuni. Abu na uku daga cikin abin da malamai suka ce falala ce Ubangiji yawa mutane, ba ƙoƙarinsu ba ne, ba wani abu suka yi ba, taskhirul ard bima fiha li khidmatil insan. Horewar da Allah ya yi wa mutane ƙasa, ya hore musu ƙasa suke rayuwa a kanta, kuma ƙasar aka hore ta don ta yi ma ɗan adam hidima. Hidima take a fitar da tsirrai. Yanzu da tsirrai daga cikin ka suke fitowa, za ka san wahalar da ake sha ko? Su fuda cikin ka su fito, sannan su maka 'ya'ya ka sake sha kuma su koma ciki. Za ka san cewa akwai wahala. Ashe ita kanta ƙasa da take bunƙurowa ta fito da tsirran, hidima take ma ɗan adam. In ma baka sani ba, wannan hidima ce take yi ma ɗan adam ita ƙasar. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun saukar mata da ruwa, ihtazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Idan muka kawo ruwa, da kanta take kumbura ƙasar, ta girgiza, ta raurawa, ta kumbura, wa ambatat, ta tsirar, min kulli zaujin bahij, kowane irin nau'in tsiro da zai fito ya ƙawata ƙasar sai an fito da shi. Hidima take ma ɗan adam. Ya kalli tsirran koraye shar, hidima aka masa. Yayi ƴaƴa ya sha, hidima aka yi masa. Allah ya ce ni ne wannan falala ce wadda Allah ya. Ka dai fahimci cewa Allah zul fadli ne ko? Ma'abocin falala ne. Ka gane saƙon Ubangiji da yake cikin wannan. Allah ya maka falala, ba ka da kokobo. Ubangiji ya ce alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Ubangiji ya ce ba ku gani ba ne ku waɗannan mutanen, ba ku gani ba ne annallaha, cewa shi Allah lallai sakhara lakum, ya hore a gare ku, ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai, wa asbaga alaikum ni'amahu, ya zubo muku da ni'imarsa akan ku, zahiratan, wacce take a bayyane, wa batina, da wacce take boyayya. Ta zahirar ga sunan kana ci, baɗinan kuma sai ka tsaya ka yi dogon tunani za a gane irin ni'imomin da Allah ya maka. Yanzu da Allah ƙasa ya saka ta ta taharrak wa ta tajawwal, tana motsi, tana girgiza, tana motsawa, da gidajen ku ba za su iya tsayuwa a kai ba. Ashe ma a batta jamida din sandararriya ba ta motsi, wata ni'ima ce ɓoyayya wanda hankalin ɗan adam baya iya abin nan. Kuma da babu ita wannan ƙasa, da ɗan adam in ya mutu zai tozarta, don yadda mushen gafiya yake haka ɗan adam zai dawo, ba inda za a je a binne shi. Ashe kenan a tona ƙasar ma a saka ka ni'ima ce, saboda in ba haka ba tozarta za ka yi. Duk inda ka mutu a gidanku sai a rasa yadda za a yi da kai, saboda babu inda za a je a saka ka. Shi kenan mutum ya kumbura, ya ta wari, ya lalace a haka. Amma kaga ni'imar Ubangiji, ya yi ƙasar, ya ce a tona a saka sai a binne, ya ajiye ka ne a gurin zai karɓe ka. Alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata. Ba mu sanya ƙasa ita ce matattararku ba, kuna da rai ita ce matattararku. Yanzu nan in mun tashi 12n dare ta yi, duk mutanen nan Duk cuku-cuku da gosulo da ake haɗawa da wani hon da ake ta yi da zage-zagen da ake saboda baka ba da hanya da wuri ba, da duk surutun da ake, ƙarfe 1 dare ka fito za ka ga titin an share shi, ba kowa, kowa ya je kifatan, ya tafi inda ya je ya tattaru a gurin, ba za ka ga kowa ba. So haka ƙasa za ta tsotse ku kuna da rai a kullun da daddare, bayan kun mutu kuma za ta tsotse ku, duk sai an neme ku an rasa, duk kuna cikin ƙasa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ni'ima ce wacce yi wa mutane ba kuɗin da suka biya. Wallahu zul fadlil azim. Allah ma'abocin falala ne. Abu na huɗu daga cikin ni'imar da Allah ya wa mutane, irsalur rusul wa inzalul kutub, aiko da manzanni falala ce. Inda Allah baya son kawai ya baka wannan falalar, zai ki aiko manzo. Ba zai aiko manzo ba sai ka mutu ya ce me yasa baka yi kaza ba. Amma kenan a turo maka manzon ya gaya maka abin da muke so, falala ce, falalar Allah ce. Ya taho maka da rayuwa, ya gaya maka yadda za a yi, manzannin ya zo ya ma bayani, su maka bayanin duk abin da ya kamata a yi. Wannan falala ce ta shi Allah. Kuma da Allah ya bar mutane ba manzanci, to da lamarin ba haka yake ba, rayuwar za ta zama ta dabbobi ne. Daga can ya kamata su rage. Wato rayuwar za ta zamanto ba ta da kyau, domin mutane za su rayu rayuwar dabbobi. Saka shari'ar Allah a cikin rayuwar mutane adalci ne da falala ta Ubangiji. Ya saka dokoki, wanda ya sata ya ɗauki kayanka ba izininka, ya shiga inda bai kamata ba ya ɗauka maka, Allah ya ce mun yadda a gutsure masa hannu. Wallahi falala ce, ba azaba ba ce. Falala ce da a tsare dukiyar waɗanda ba su yin sata. Da ana wannan hukuncin da ɓarayin sun dakata. Da ana kashe wanda ya yi kisa, da an daina kisan. Duk wanda ya san yanzu in ya fito da bindiga ya kashe mutum, in an kama shi kashe shi za a yi, zai tsare rayuwarsa da kansa. Falala ce. Allah ya haramta maka abu ya ce haramun ne a shari'arsa, manzo ya zo ya yi bayani, falala ce. Saboda da an barka da haram cutar da kai za ta. Duk abin da Allah ya haramta cuta yake haifarwa. Ko me ƙa'ida ce ta masu usuli, alharam yattabi'ul khabas. Haram yana bin ƙazamin abu wanda zai cuci jikin ɗan adam. Ko yayan itace ne in an haramta su, to in ka ci akwai musifa. Haka ne. Duk abin da Allah ya haramta, to idan ka ci shi to za ka ji. Yanzu ko masu shan sigari da suke ta tawili, ba aya ba aya, duk mai shan sigari zai gaya maka bai da lafiya. In dai zai yi adalci, in dai zai yi adalci, ya san taba tana cutarsa, sai dai tsabar fitina da ya ɗora ma kansa. Don ba za mu ce Allah ya ɗora masa ba, saboda annabi ya ce babu wani abu a wajen Ubangiji na sharri, komai abun Allah alheri. Don haka ba za ka liƙa masa ma ka ce shi ya ɗora masa ba, kai ka ɗora ma kanka. Saboda wanda ya taba yake neman kuɗi da kai, ya gaya maka ya ce za ta cutar da kai, ya kuma gaya maka ma za ta iya kashe ka. To inda kai ba mahaukaci ba ne, ya kamata ka bari, don wanda ya abun ne ya faɗa. Kuma man khalaqa ay ya'lamu ma khalaqa. Wanda ya halitta ya san abin da ya halitta, wanda ya haɗa sinadaran taba ya san abin da ya haɗa, kuma ya gaya maka. Sannan likitoci duk sun ma bayani, masana lafiya. Kai ba ma masaninta ba ne, ko ba ma masaninta ba ne, amma zai yi mamaki a ce an samu likita yana shan taba, zai zama abin mamaki. Kai dai in kana da jahilcinka kana shan taba, to ka je kai ta sha. Amma likita dai da iliminsa akan abin da yake faruwa kuma yana sha, to wannan ya zama kamar hauka kenan. Tabibullahi dawi kenan, likitan da baya ba da magani. Ko Ko ta waƙar Mamman Shata za a koma ne, ga wani an ce masa dakta ya amsa, daga ganin ciwo sai ya danna wuƙa. Haka Shata yake faɗi. Ka san mu mun yi karatun adabi, adabin Hausa. Kuma dole mu ba ma so haka aka sa mu jin kiɗa. Wallahi lecturer haka kawai, wani lokacin ma da tape ake zuwa, tape recorder wancan zamanin. Sai a danna kaset, sai a rubuta wasu abubuwa akan allo a ce ka fitar da waɗannan a cikin waƙar, kuma dole sai ka saurara. Ba yadda ka iya wallahi, saboda kai ka zo wurin su kana son kayan su. Ba kai kai kanka ba har kai rijista. In ba ka ba ka tafi. So haka lamarin yake. Dan haka irsalur rusul ni'ima, ai ko da manzanni falala ce da ni'imar Ubangiji. Wa inzalul kutub, saukar da littafin falala ce. Duk littattafan da aka ba mu annaba, yanzu kalli Qur'ani, a ce maka ba littafi a duniya irinsa, hatta littattafan da Allah ya saukar wa manzanni ba irinsa. Kuma littafi ne wanda ba a taɓa samun irinsa ba, gagarau gagarau, wanda ya fi ƙarfin kowa, ba mai iya zuwa da irin abunsa. Kuma aka ɗebi falala aka zuba a cikinsa, cewa harafi ɗaya tal in ka faɗa kana da lada 11. Wani littafi ne yake da wannan falalar? Wannan falala ce wacce Allah ya yi wannan al'umma ɗin. Ka ce bismillahir rahmanir rahim, harufa ana cewa 19. To idan kowane harafi 11 ne, dubu nawa kenan? Dubu da nawa? 200. 209. Ko? Daraja fa akan bismillahir rahmanir rahim. Wani littafi ne zaka je ka samu wannan? Ashe inzalul kutub fadlun min Allah, wallahu zul fadl. Allah ma'abocin falala ne, ya maka falala da. Na biyar suka ce wad'u shari'atillah wa dhalika li ahkamin nasi ilaiha. Sanya shari'ar Allah da ya a bayan ƙasa, ita ma falala ce. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kada ku bata mun ƙasa ta bayan na gyara ta, inji Allah. Na gyara ta da shari'a, na saka dokoki a ciki. Mutane su kai hukuncin su gurin shari'ar Allah, a hukunta su da shari'ar Allah, falala ce. Duk wanda ya yi sata aka yanke masa hannu bisa nisabin da ya yi, da shari'ar Allah aka yi wannan. To Allah ya ce saboda falalar shari'ar ba zan sake yin hukunci na biyu ba a lahira, an gama. Kaga kai ma ɓarawo ai an taimake ka. Tunda ka yi sata, yanzu an kama ka, ka zo gaban shari'a, to ko ka tuba ba za a ƙyale ka ba. A gaban shari'a ba a tuba kuma a ƙyale ka. A gaban shari'a ba za ka tuba ba a ƙyale ka, in dai an riga an kawo ka gaban shari'a. A'a, ba wurin nadama ba ne. Shi yasa duk waɗanda ake kamawa ana hira da su suna cewa a musu afuwa, ba afuwar da za a musu. Kafin a kama ka ne ke kamata ka tuba. Amma in ka shiga hannun shari'a, to bai kamata shari'a ta ƙyale ka ba, dole ta hukunta ka, shine adalci. Saboda in an ƙyale ka, to me aka yi kenan? Ba ai komai ba. Shi yasa Annabi ya ce ta'afau fi ma bainakum. In ka ga wani ya maka laifi, to ka je ku yi afuwa a tsakaninku, ka ce ka yafe masa. Amma har in ka kawo shi guna, aka kirawo shi aka zo, ba zan karɓi yafiyarka ba. Ko ka ce ka yafe, sai na hukunta shi. Haka manzo Allah yake. Ba zai yi a kafa kotu sannan a kawo kuma kawai wai kotu kawai ta ce an tabbatar da shaidu da komai, kawai shikenan ta sake mutum. Haka wani mutum fa kwanan nan a ƙasar nan yawan mutane, an kama barayi an kai su kotu, sun saci dukiyar mutane, kotun ta tabbatar da komai, har kotun koli an je, duk aka yi musu hukunci, ya zo ya ce a sake su, wai ya yafe musu. Mahaukaci ne kai? Da duk wannan al'umma za ka ari bakin su ka ce ka yafe mutum? Kuma duk duniya ta shaida an yi laifin. Shikenan kuma wasu suka tafi suna tinƙaho. Ha, yafiyarka bata je gun Ubangiji ba. Allah yana nan zai hukunta su wallahi. Wallahi zai hukunta su. Allah ba bari zai ba.
Ba ruwan wani da ciwon kaya ba haƙƙinka ba ne. Ok, mu bari kenan ko? Na ga wani yana ɗaga hannu, lokaci yayi. To, wadu'u shari'atullahi wa dhalika li ahkamin nasi ilaiha, yadda mutane suke kaiwa hukunce hukuncensu zuwa ga shari'ar Allah, ita kanta shari'ar falala ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Ta yadda zaka gane cewa falala ce, Allah Tabaraka wa ta'ala yana kare rayukan mutane da ita shari'ar, inda za a bi ta, yana kare dukiyoyin mutane da ita, yana kare mutuncin mutane da ita. Haka kawai yanzu wani ya zo ya ce maka kayi zina, in aka zo gaban shari'ar Allah za ta yi fata-fata da shi in bai da shaidu. Haka ne? Haka idan ka je ka taɓa dukiyar wani, sai a maka hukunci. Falala ce, Allah ya taimake ka. Haka in ka kashe wani, shari'ar Allah tana wato kare mutuntakar mutane da jinin mutane da dukiyar mutane. Duk wannan shari'a tana musu, falala ce. Wanda duk zai kare ma mutunci kuma kai ka san cewa ai babban lamari ne a wajenka. Wanda zai kare maka mutunci ai babban mutum ne. Wanda zai tsare maka dukiya ai amintacce ne. Wanda zai tsare jininka kada a zubar ma, ai ko ya kai ka bashi guduma. Zaka shari'ar Allah falala ce a bayan ƙasa. Yasa sanya ta a bayan ƙasa a rinka hukunta mutane da ita, to ita ma falala ce wanda Allah ya yi wa mutane ta kare musu waɗancan abubuwa. To kamar lokaci ake cewa ya karato, idan mun shiga na shida akwai magana da yawa wadda za mu ga falalar Ubangiji a ciki wanda ta shafe mu kai tsaye. Muna ga kuma dole sai mu bari sai dai darasi na gobe insha Allah, idan mun Allah ya kai mu muna da rai, to sai mu ɗora a kai. Amma yanzu kam za mu aje a nan insha Allah. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Sa hularka, mutane suna ɗaukan ka a duniya kana zuwa mana ba hula. Ni ake cewa magana. Sai ce mai karanta maka tambayoyin nan baya sa hula. A'a, ai ina gaya maka ni ake wa magana ba kai ba. Su ina ruwansu da kai ba ne suka sani ba. Ba mu.
Wata baiwar Allah tana da juna ta ce a sata addu'a.
To wata baiwar Allah tana da juna, tana neman a saka ta cikin addu'a. Allah Ubangiji ya sauke ta lafiya.
Suna neman addu'a Allah shi yaran su da ta kansa Allah.
Na'am.
Suna neman addu'a Allah shi
Allah Ubangiji ya shiryar da yaransu, amma su ɗauki mataki. Dan ba za ka tsaya kadai da yin addu'a ba, saboda tarbiyya annabi ya bayyana ta ba addu'a kadai take ba. Sai ka yi mata aiki, kuma sai ka tsaya, kuma sai ka haɗa da addu'a. Don haka iyaye su sani ba wai kawai su rinka turowa takarda a taya su da addu'a shikenan sun gama ba. A'a, ba haka suke ba. Kuma ko islamiyya ka kai yaran nan, kada ka yi tsammanin wai ka gama. Wallahi baka gama ba. Hali kullum fitowa yake daban-daban, kuma sai ka saka idanu. Allah ya taimaka. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Sauran masu bukatu duka za mu saka su cikin addu'a. Allah ya biya buƙatar dukkan mabukata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, dukkan masu bukatu ka biya musu bukatunsu ya Allah. Masu yara kangararru, Ubangiji Allah ka shiryar da su ya Allah. Ubangiji, halin da muke ciki a wannan ƙasa muna roƙonka ya Allah ka kawo mana sauƙi. Ubangiji ka karyar da wannan tsada da take damun mutane. Allah ka saukar da farashi, abubuwa su zamanto da sauƙi. Ubangiji ya Allah, akwai masu rayuwa cikin tsanani ba su da shi. Allah ka ba su ya Allah, kana da abun ba su. Ya Allah, jihar mu muna roƙonka Ubangiji ka sanya mata albarka kuma ka zaunar da mu lafiya a cikinta. Abubuwa da ake kallo na fuskantar hatsari ko kuma wasu al'amura na barazanar insecurity, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ka ƙara mana tsaro a cikin wannan jiha. Allah ka tsare mu ya Allah a cikin wannan jiha. Sauran jihohi da suke fama muna roƙon Allah ka kai musu agaji. Allah ka sauke mana waɗannan mutane da suke tada hankalin mutane, in za su shirya ka shirya su. Allah, in ba za su shirya ba ya Allah ka nuna mana ikonka a cikin su. Ka nuna mana ikonka ya Allah a kansu. Allah ka nuna mana ikonka a kansu ya Allah. Ubangiji ka yi raga-raga da su, ka fatattake su. Ya Allah ka raba su rabawa, ka tsatsaga su tsatsagewa ya Allah.
Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, wato ka halakar da su halakarwa idan ba za su shirya ba ya Allah. Ubangiji, ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke jagoranci a cikin jihohi daban-daban da jihar mu, duk muna roƙon Allah Ubangiji ya riko da kwakwalinsu zuwa ga tausayin al'umma, zuwa ga rangwanta ma al'umma, zuwa ga yin daidai, zuwa ga yin adalci akan al'umma. Allah ka yi musu jagora. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.